Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Ataka daga Amurka. Na komo bisa wannan shafi na Hausa saboda na yi sako na farko kuma na gani an wallafa ma al'umma sun gani. Sabilin haka kuma yau na dawo don in aika wani sako na biyu bisa al'amuran da ke afkuwa a Jamhuriyar Nijar ƙasata. Abu shafi fudu nake so in yi magana a kansu. Na farko, ina isar da gaisuwa ta zuwa ga dukkan al'umma masu saurare a wannan lokaci. 'Yan ƙasar Nijar masu faɗi ka tashi cikin wahala da wuya domin kwato 'yancin ƙasarmu, wanda a yau ya fara tabbata bayan shekara 60 da fiye da uku. Magana ta farko da nake so in yi, zan yi magana bisa bai Majalisar Ɗinkin Duniya da ta amince da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP wadda General Abdurrahman Tchiani ke jagoranta a Nijar. Ta baya ga wasa kenan. Bayan duk abin da aka yi, sai yanzu aka amince da mu. Ko da yake ita ce Majalisar Duniya a gabaki ɗaya, ta haɗa duk ƙasashen duniya gaba ɗaya. To, sai mu ce alhamdulillah tun da yanzu aka yarda. Amma mu 'yan ƙasar Nijar fiye da miliyan 26 tuntuni, tun 26 ga watan Julai da ya wuce, 'yan Nijar suka amince da General Tchiani da 'yan sanda da ke tare da shi, wato ƙungiyar da ke ta yi juyin mulki. Kenan ba abun mamaki ba ne. An amince da mu, alhamdulillahi. Wannan ya nuna wato diplomasiya da CNSP da gwamnati suke nan suna yi. Magana ta biyu ita ce abin mamaki. Yau da 'yan kwanaki 2 da suka wuce, kowa ya gani a bisa kan tashoshi daban-daban inda shugaban ƙasar Benin ya yi jawabi a gaban majalisar ƙasar shi, majalisar dokoki ta ƙasar shi, inda ya ce to, lokaci ya kai inda muka yi Allah wadde, lokaci ya kai inda muka yi furjin musa, yanzu kuma lokaci ya yi inda za mu amincewa da kadarar Ubangiji. Yanzu dole ne mu nemi dangantaka tsakaninmu da Nijar. Wanga shugaban ƙasar Benin ya yi wannan magana. To, abin da nake so in faɗi a nan, ba ma zargin 'yan Benin. Bayan Allah, 'yan Benin da 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne, makwabtanmu ne. Al'ummar Benin ba ta cikin wannan al'amari. Kai ka tashi ka ɗauki mataki ka sa ma Nijar takunkumi, shi ko takunkumin da ka sa ma Nijar, wallahi ba Nijar ka sa ma, ƙasar Benin ka sa ma. Saboda a yau Benin ke wahala, a Nijar ba a wahala ko kaɗan bisa kan wannan iyaka da ka rufe. Yanzu ya komo yana faɗi ka tashi har Cana ya tahi, ya tahi Cana saboda ya sadu da shugabannin ƙasar Cana, saboda wannan bututun man fetur da ya biyo a ƙasar shi. Ya je ya yi kuka gaban 'yan Cana, ya kawo tubar shi saboda a riƙe wannan bututun. Abin da ya kai shi Cana kenan fa. To, abin da za mu haɗi, mu 'yan Nijar musulmi ne. Musulmi ne, mun dogara ga Allah, kuma duk abin da Allah ya kawo ma ƙasar mu sai mu karɓe shi da hannu biyu, alheri ne gare mu. Ko ba gaskiya ba? To, wannan shine nake so in faɗi. Benin, abin da Patrice Talon ya yi, a tarihin aminci da ke tsakanin Benin da Nijar ba a taɓa yin shi ba. Bai kamata ba ka tashi ka takura ma 'yan ƙasarka saboda ka biya buƙatar Faransa, saboda ka biya buƙatar Emmanuel Macron, saboda shi ya tura ka kai wannan kuskuren. Yau gashi ka komo kana neman tuba, kana neman gurfanawa, kana gurfana ma Tchiani, dan Allah dan Annabi na tuba, yanzu mu koma hulɗa tsakaninmu. To, hannu mai sanda. Ina so 'yan ƙasa su sani, a lokacin da nake magana dai, Faransa ta kawo sojojinta suna can Benin. Tana da kamfanin, tana da rundunar sojoji a Benin. Mutanen da muka kora, ka amince da su. Magana ta uku, 22 ga watan Disamba, a lokacin da nake wannan jawabin, sojojin Faransa na ƙarshe sun tattara ya nasu, jirgi guda biyu ya tashi a filin jirgin sama Diori Hamani Yamai ya kwashe su.
An sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakanin wakilin sojojin Faransa da wakilin sojojin Nijar. Akwai halartar wanda ke wakiltar wato ƙasar Nijar, shine ɗan ƙasar Benin. Shugaban sojojin ɗan ƙasar Togo nake so in ce, chef d'état major na Togo shine représentant yana zamne. Su kuma Faransawa suka ce Amurka za ta representan su kenan har da shi aka sa hannu bisa kan takarda. Babu soji ko guda a Nijar, babu motar sojin Faransa ko guda a Nijar, babu sojin Faransa ko guda a Nijar. Al'umma musulmi na Nijar Juma'a sun yi sallah alkunut, suka gode ma Allah bisa kan sallar da suka yau da wata guda 4, 5 da suka wuce, domin sojojin su tattara kwamatsansu su tafi Faransa. Wannan ta tabbata. Allah kuma ya ce haka, idan ka roke shi, idan biya buƙata ta biya, ka koma ka gode mishi. Haka aka yi. To, ina so kuma magana ta ƙarshe da nake so yi. Ina so mutanen duniya su sani, musamman sojojin ƙasashen Afirka daban-daban na Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Benin, Senegal, Ghana da Nigeria da sauran sojojin duniya su san da sani ke. Wallahi tallahi, sojin Niger, sojin Burkina, sojin Mali, wallahi soji ne tun da Allah yi su, tun ranar da aka ɗauke su su zama soji, cikin yaƙi suke. Cikin yaƙi suke. Kenan sojoji ne da suka ƙure sosai ga yaƙi. Billahi lazi, duk wanda ya ce zai zo ya kama sojin Nijar hari ko sojin Burkina hari ko sojin Mali hari, wallahi yayi kunya. Saboda a lokacin da muke magana su suna cikin sahara, suna cikin dutse, suna cikin ƙura, suna yaƙi da 'yan ta'adda. A lokacin da sojojin Benin da sojojin Ghana suke cikin waton wurare masu lafiya, babu yaƙi ba komi. Yaya za ka iya ma sojin da tun da ya tashi cikin yaƙi yake? Ku diba ku gani Niger. Faɗinta zan gaya muku a turanci, ban san da zan fasara a Hausa ba. 1 million 600 et quelques kilomètres carrés. Faɗin jamhuriyar Niger. Kaf. Ka ɗauki Faransa so biyar kenan. 1 million et quelques, ku gaya mini gari guda, karkara guda, karce guda, wanda za a cewa a yau Niger ba ta kontrolen shi, babu sojin Niger ko babu 'yan sanda na Niger. Ku gaya mini inda za a ce babu drapeau Niger. Kaf ƙasar Niger ko ina muna da drapeau mu. Muna da 'yan ta'adda, 'yan bandi masu zuwa su buga nan su buga nan, 'yan ƙwaya, wannan ba a rasa su. Amma kaf ƙasarmu, billahi lazi la ilaha illa huwa, sojojin Niger ko ina suke sun mamaye ko ina. Kenan ba ka iya komi da sojin Niger, da sojin Burkina da na Mali. Cikin yaƙi suke dare da rana. A yanzu da nake magana gani ina cikin wani watakila wani wuri mai lafiya, ina nan Amurka cikin wani ɗaki babu tashin hankali. To wallahi a lokacin da nake magana fa, su fa wallahi tsaye suke da bindiga, suna tsaron ƙasa, kuma wannan ƙasa tsare take. Ku duba jamhuriyar Niger ga mutanen da ba su sani ba. Ku diba iyakokin da ke gare mu, duk iyakokinmu na tashin hankali ne. Boko Haram gare mu a can Najeriya, wanda 'yan Najeriya ba su kula da shi ba ma. Eh? Boko Haram gare mu, amma mun tsaida shi, mun yi ƙoƙari muna ta tsaida shi, muna ta kokowa da shi. Ku diba Libi, muna da iyaka da Libi. Duk 'yan ta'adda iskancin da aka yi Libi, bindigogin da suka fito daga Libi bayan mutuwar Gaddafi, ta wajen mu suke shigowa. An tsaida wajen arewacin Agadas, babu wani ta'addanci. Kun ji ruwan ta'addanci a Agadas? Kun ji shi? Sojoji ke tsaye ƙwarai dare da rana. Bayan shi kuma ga wani ta'addanci tsakaninmu iyaka da Mali, wanga shine muke kokowa da shi na Liptako-Gourma. Ku diba ƙasa guda. Eh? Wuri uku sojojinmu suke kokowa. In wasu ƙasashe wuri guda ne suke kokowa, sojojin Niger wuri uku suke kokowa. Front, trois front. Front uku addakwai. Wanda kuma ba na wasa ba ne. Kenan takaka a yau sojin Niger wani zai takuro musu ya ba su tsoro, har kai ka tashi ka ce kai Benin ko wani abin da ka ce zaka kama sojin Niger hari. Masha Allah, mai kinga in ji zabar ma abokan wasa na. Wane mutum in ji mutuwa, ka shigo ka gani. Abin da nake so ga 'yan ƙasa ta, Ni mai magana, ga waɗanda ba su sani ba, Muhammad Ataka daga nan America. Abin da nake so 'yan Nijar su sani, su ci gaba da yi abin da suke yi yanzu is amazing, formidable, amazing. Ni ina nesa, wallahi ina ƙoƙarin ta gida. Ina so in je gida nan ba da daɗewa ba, sai na je, sai na shiga taron nan da ake, insha Allah. Abin da nake so gare ku 'yan ƙasa, dan Allah dan Annabi, ku ba duk wanda ke saye da tenue, porteur de tenue, duk wanda yake ɗan sanda ne, soji ne, police ne, garde ne, forestier ne, douanier ne, kowane ne wanda yake saye da fula, dan Allah da Annabi, in kun gan shi ko cikin kanti ko wani wuri kuka gan shi ya zo, dan Allah ku ba shi daraja, ku ba shi daraja. Haka ake. Ni ƙasar gada nake ciki a nan, an ba soji daraja. Wallahi ko cikin layi kake, ka zo biyan wani wuri, in ka gansu sai ka gurfana musu, ka gaida musu, ka ce musu sannu da ƙoƙarin da kuke na tsaron ƙasa. Wannan nake so, dan Allah dan Annabi, 'yan ƙasa ta na Niger, ku ba masu sa kaya, sojoji, guard da kowa da kowa, ku ba su daraja, wallahi tallahi, saboda a lokacin da muke kwana gida, su ba kwana suke ba. Jawabin da nake so in yi a yau kenan, saboda abin ne ya kai inda ya kai, don in sanar da mutanen duniya kaf Nijar ba karamar ƙasa ba ce. Billahi lazi babu inda drapeau Nijar ba ta tsaye. Ana mana ta'addanci, ana mana iskanci, a zo a kashe 'yan gari na, a zo a yi faɗa nan wurin. Akwai shi wannan ko da wani lokaci za a same shi, amma babu gari guda wanda za a ce ba na Nijar ba ne, ba 'yan Nijar, babu drapeau Nijar, babu shi. Occupation yana fa babu shi. Wannan ko saboda fan da force de sécurité na Niger. A yau abin ya ƙarfafa, yau ya ƙarfafa ko ina. Ga wanda bai san Nijar ba, ni ba inda man tafi ba a cikin Sahara. Na tuka mota cikin Sahara daga Nijar har zuwa Libi. Na tuka mota daga Sahara har zuwa cikin Algeria. Sahara wadda babu komi, billahi lazi ko ina kaga, in kaga sojoji cikin Sahara, wallahi sai ka ji tsoro. To wanga sojin da ke cikin Sahara, kai sojin da ke cikin watan forêt ta Benin ko wata ta Ghana ko wata ta Cote d'Ivoire, ya za ka ba sojin Nijar tsoro, ko ka ba sojin Burkina da Mali tsoro? Wallahi Allah ba ta yi wa, wallahi ba ta yi wa. Et vive les forces armées nigériennes, vive les forces de défense et de sécurité du Niger. Et dan Allah dan Annabi a ba su ƙarfi. Abinda nake so in faɗi kenan a daren gana yau, saboda abin ya kai inda ya kai. Nijar yau ta fara tabbatar da incin kanta. Salamu alaikum, Muhammad Ataka daga Amerika.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.